Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, mun fara wannan magana dangane da wannan tattaunawa da muke kullum a bisa kan ilimi da kuma fahimta da yanayi. To, muna magana dangane da abin da ya shafi malamai ko 'yan siyasa. Shi dai dama faɗin Allah Ta'ala maɗaukakin sarki tashin farko, sai Allah ya ce lokacin da ya aika Annabi Musa zuwa Fir'auna. Kaga saboda Allah ya fi kowa so, Allah yana son a fahimce shi bakin gwargwado. Ka duba ka ga ta'addanci irin wanda Fir'auna ya yi zuwa ga jama'arsa, amma da Allah ya aika Annabi Musa zuwa gare shi, sai ya ce masa faƙula lahu ƙaulan laina. Kaga a nassi na Alƙur'ani bai tsaya a nan ba, sai ya ce la'allahu ya tazakkaru aw ya kasha. Ka duba baka gani, Allah zai iya hallaka Fir'auna take, Allah zai iya aikowa a juya ƙasar daga sama ta koma ƙasa kamar yadda ake mawaina. Allah bai yi ba saboda Allah yana son bawansa. To kai haka kawai don kaga mutum na barna yau ɗaya sai ka ce ka tsane shi, ba ka ba shi, kar ya ƙara zuwa inda kake. Wani ma za ka ga ɗansa ne, jawo shi kai masa addu'a. Saboda haka a barna ba wacce ta wuce wacce Allah zai aiko ka duniya ka bauta masa ka ce ka ƙi. Babu ta'addancin da ya wuce wannan. Amma da Allah ya tashi cikin hikimarsa da buwayarsa, da Annabi Musa zai je zuwa Fir'auna, sai ya ce masa, Allah ta'ala maɗaukakin sarki sai yake ba Annabi Musa cewa idan ka je faƙula lahu qawlan layyina la'allahu yatazakkaru aw yakasha. Babu mamaki in ka gaya masa magana mai daɗi zai fahimce ka. To a har kullum haka ne, duk mutumin da yana abu baka tsaya ka fahimce ba ka ce zaka challenge ɗin shi, na farko ba zai saurare ka ba, sannan na biyu ba za ku samu fahimta ba. To amma kaga Allah shi yafi kowa son mutum ya fahimci gaskiya. Ga Fir'auna, Allah zai iya masa komi, amma sai ce a je masa magana mai daɗi, kuma in an je ai masa wa'azi. Saboda haka shugaba ne, shugaban ƙasa ne, shugaban majalisa ne, gwamna ne, duk wani mutum wanda yake ganin girmansa ko ya kai girman kuka, baka wuce a zo a gaya maka gaskiya ba. Kuma in an gaya maka kaƙi, akwai ranar da waccan aya ta Habibun Najari da ya kawo shi ma cikin jama'an Fir'auna, da yake cewa wa in yaku kaziban fa alaihi kazibu, amma wa in yaku sadiqan yasibukum ba'd alladhi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab. Yace ya qaumi lakumul mulku yawma zahirina fil ard faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana. Kaga mai gida da ya tashi sai yake cewa ma urikumu illa ma ara wa ma ahdikumu illa sabila rashad. Kamar haka ne yanzu da ka samu mutum mabarnaci, ka samu yana koya, yana danna wasu cikin bata, da ka masa magana sai ya ce masa, ya ce ma ai shi ba barna yake ba. Wani guri ma a can Bakara har suna cewa su neman na sallah suke, ba barna ba, ba ɓata mutane suke ba. To saboda haka shi kullum aikin mai barna gani ke gyara yake. Da a ce in kai barnan za ka gane barna kai, sai ka zo kai istighfari, Allah yana so. Eh, duk lokacin da kai barna ka ji cewa a ranka ka saba ma Allah, shi dama abin da Allah yake so ka fahimci cewa in ka ɓata mishi, ka san ka ɓata mishi, sai ka gyara. Haka kowane ne in kai masa laifi, in ya zo kana zuwa ka ce eh ka risina, ka ce ka san kai laifi, sai ga duk yanda ya kai ga ɗaukan fushi sai ka ga ya sauka a hankali. To saboda haka waɗannan maganganu ba muna ta yin su don mu fusata waɗannan mutane bane ba, a'a, mu muna neman ne yaya za su karkato, mu karkato a samu a zauna lafiya. Saboda waɗannan mutum biyu idan suka ga dama gyara kowace siyasa ne, amma irin namu nan fa wacce muka sani ta Afirka, musamman mu nan wa Najeriya, saboda maganan gaskiya mawaƙa na da tasiri a gurin masu mulki. Shi yasa muka ga ya cancanta su ma, ai su ma bayi ne na Allah, kuma su ma mutane ne suna karɓan gaskiya, wasunsu da yawansu kuma suna maraba da ita. To ya kamata lokacin da duk Allah ya kawo fahimta, Allah ya ganar da kai wani abu da zaka isar da saƙo, kai ma garzaya da gudu, kar ka ce sai malam wane. Malam wane ba shi kaɗai yake son rahama ba, kai ma yadda yake so kana so, wataƙila ma ka fi shi so ka samu. Saboda haka duk lokacin da mutum ya ga cewa wannan abu ne in ya yi shi ya yi dan Allah, kuma ya yi dan hanyar Allah ta kyau, to wannan abun ka gaggauta yin shi, kuma Allah yana maraba da kai, kuma Allah zai taimake ka, kuma Allah zai ƙarfafe ka. Ko wani ya so ya rusa ka, wallahi Allah zai taimake ka, saboda babu wanda yake nasara akan Allah, babu shi. Sai da haka duk abin da za ka yi, ka tsaya kai dan Allah. Masu mulki, ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku dubi halin da ƙasar nan take ciki. Mutum ne aka karya masa ƙafa ɗaya, bai kai ga ƙarasawa ƙasa ba, Sai ake nema a datsa ɗayan da yake da gargarawa. Kaga babu yanda zai yi kenan. Saboda haka talakawa fa sun shiga wata gangara wacce suna nema su nutsa cikin kogin da ba za su ƙara tasowa sama ba. Za mu bari a nan gurin kuma sai Allah ya kai mu washe gari insha Allah.